Abu na ƙarshe da zan faɗa shine saƙo ne. Jiya na yi magana akan abin da ya faru da Malam Abubakar Salihu Alƙali Zaria. Na yi magana akan ba haka ya kamata a yi ba, kuma har yanzu ina na akan wannan matsayin cewa ba haka ya kamata a yi ba. A cikin jawabansa abu biyu ne za ka iya ce mai ƙila kuskure ne. Na farko shine ambatar mutane. Na biyu kuma shine bayan ka ambace su kai musu mummunar addu'a. Da kawai addu'a kai kamar miya ka ce duk wanda ya zalunce mu Allah ya haɗa shi da bala'in da ya fi ƙarfinsa. To kaga duk wanda ya zo ya ɗora a kansa to shi ya jiyo. Amma in ka ce wane to shi ne. To wannan jawabin da na yi. To ka san iya daga cikin musibar da muke ciki shine kowa in ka mai nasiha to ka zage shi. Abin da zai biyo baya shine baƙaƙen maganganu. Ba wai 'yan siyasa kaɗai ba, 'yan addini. In kai wa shugabannin Izalar Jos, mabiyan kai wasa sai sun zazzage ka. In kai wa na Kaduna, mabiyan in kai wasa sai sun zazzage ka. In kai wa 'yan Kadiriya sai sun zazzage ka. In kai wa 'yan Tijjaniya sai sun zazzage ka. Balle Kala Ƙato, balle Shi'a, balle kuma 'yan kogo, za ka sha zagi. Kowa bai san a gaya mai gaskiya sai dai ya je ya faɗi gaskiya. Shi zai iya gaya wani gaskiya, amma shi ba a gaya mai gaskiya. A matsayin malamin addini ya ambaci sunan waɗansu 'yan siyasa, ya yi musu addu'a Allah wadaranku. Wannan kuskure ne. To a matsayin wannan, a matsayin kuskure, to kamata a kira shi wani kaza da kaza da kaza. Babu la'anul mu'ayyan, babu takfirul mu'ayyan a cikin aqidar Ahlus sunnati wal jama'a. Daga nan sai a ce to a ci gaba da tafsiri, kuma ana fassara wa mutane, sannan ana caccakar azzaliman da suna kallo ana kashe mu sai ƙi magana. Dala ba haka ba? To sai na ji suna cewa, dan wani ma kira na yi, ai malam ya kamata sunayen da alkali yake ambata ka ambace su. Na ce to ai ni baya cikin al'adar wa'azina in dai ba yaban ka zan yi ba kuma ambaci sunanka. Amma in na faɗa a cikin zuciyarka kana ji da kai nake, ko baka isa ka ce da kai nake ba. Sannan abu na biyu, masu wannan maganar kar su manta ni lawaya ne. Ni am not an ordinary person. Ba wai ni ba gama gari ba ne. Ba wai alfahari ba ne, ni lauya ne. Na san abin da zan faɗa ya tayar da ƙura a ƙarƙashin doka. Na san abin da na faɗa ko ba yadda za a yi da ni. Yawa, alƙali ko ba lauya ba ne. Da haka tun da ya faɗa, ni ba na kiran sunan mutane. Kuma ka kula, abu na biyu, ko shugabannin Najeriya zan ambata sai in ce mafi yawa daga cikinsu. Da haka in ka ce da kai nake, to kana cikin mafi yawa kenan. Da haka dole ka fitar da kanka ka ce kana cikin ƙanana, a baya nufin da ni, kuma a zuciyata ina nufin da kai, amma baka isa ka ce kuma da kai nake ba. Baka isa ka faɗa ba da kai nake kuma, amma ba za ka ce da kai nake ba. Shi sa na zan magana sanatoci in ce a cikinsu akwai nagari, akwai kuma a cikin rep ma, reps ma akwai nagari wanda suke kwatantawa. To kaga wannan nagarin in kaga dama ka sa kanka a ciki, in na ambaci ɗan iska kuma ga dama ka sa kanka a cikin ɗan iska, wannan kai ka jiyo, amma ni ban saka ba. To wannan yana cikin dalilin da yasa ni bana ambata suna. Kuma kamar yadda aka ce na yi magana akan Malam Sani Yahaya Jingir, ai Malam Sani Yahaya Jingir na faɗa abu uku. Na farko shekarunsa, iya daga cikin hadisin Abu Dawud, yana daga cikin girmama Allah ta'ala girmama tsoho wanda ya yi furfura a cikin musulunci. Na biyu, gwagwar shugabancinsa. Na uku, da'awarsa. Amma yakan yi maganganun da ba ma jin daɗi. Misali magana ta cewa tun daga Jos ya tafi har zuwa Kebbi wai babu inda ake insecurity. Kaga wannan magana ba za mu ji daɗin ta ba. Muslim Muslim ɗin nan, ran da aka fara, rana aka fara jefa 'yan Najeriya a cikin bala'i da aka cire musu subsidy. Haka ne ko ba haka ba? Duk ɗan Najeriya zai faɗi wannan. Kuma wannan cire subsidy ɗin nan notorious fact ne ma, bana buƙatar sai na je kotu na tabbatar an cire ko mutane sun shiga wahala. Amma still malam yana yaban Muslim Muslim. To waɗancan abubuwan guda uku sai suka sa ba ma yin magana akan malam. Amma ni ba wani shugaba. Yau wata magana da wani ya faɗa, ya ce wai da 'yan izalar Kaduna ne suka yi ba zan magana ba. Na ce a baka san tarihi ba.
Na ce ka manta da Quranic Convention? A Quranic Convention na fito na yi magana ko ban yi magana ba? Na yi magana. Ai mu muna yi wa shugabanninmu ne biyayya akan aya Alqur'ani da ke cikin Suratul Nisa. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allaha wa atiiur rasula wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Za mu rufe ido mu bi Allah. Duk abin da Allah ya ce mun rufe ido daidai ne. Duk abin da manzala sallallahu alaihi ya ce mun rufe ido. A nan gurin mu makafi ne, ba mu ganin kowa. Mu makantar ma'anar take ba a siyasa take ba. In Allah ya ce, annabi ya ce, to mu makafi ne. Amma bayan Allah da manzon Allah, duk wanda ya ce sai mun duba mun ga wannan magana da ya faɗa ta dace da muradin Allah, ta dace da muradin manzala sallama, to sai mu maganarsa. Wannan ko shugaban izalar Kaduna ne, ko shugaban izalar Jos ne, ko ma wani malami ake ji da shi a matsayin malami, in ya faɗa sai mun duba mun tabbatar haka Allah yake so, haka annabi yake so, sannan za mu bi shi. In muka ga ba haka ba ne, to za mu ja. To in mun ja, mai Allah ya ce? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Sai a maida abin zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah in mun yi ja in ja. Kaga ba za mu yi ja in ja da Allah ba, ba za mu yi ja in ja da manzon Allah sallallahu alaihi ba. Amma ulul amr su ne al ulama wal umara, malamai da jagorori. Wannan in sun ce, in mun ga muna da hujja za mu ci. In sun faɗa, in mun ga muna da hujja za mu faɗa. Kaga an samu at-tanazu. To an samu at-tanazu, me za a yi? Shine farduhu ila Allah war rasul. Sai a mai da shi zuwa ga Allah, sai a mai da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai da gaske ne mun imani da Allah, mun yi imani da Allah lahira. Da haka ba wanda muke biyayya ido rufe sai Allah, sai manzon Allah, domin a cikin al'amuran su komai daidai ne, babu kuskure. Amma duk wani shehi, duk wani waliyi, duk wani malami, in ya faɗi abin da ya saba ma Allah, ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to muna da magana cikakkiya ta Imam Malik da ya ce kullu wahidin yu'khadhu min kalamihi wa yutrak illa sahiba hadha al-qabr. Duk wannan adam da ka sani kowaye, in ya faɗa za a iya karɓa, in ya faɗa za a iya mayan masa. Sai ya ce banda ma'aboci wannan kabarin, shine manzon Allah sallallahu, saboda shi duk abin da manzon Allah ya faɗa daidai ne. In ya faɗa mun yadda, ko mun gane ko ba mu gane ba, annabi ya faɗa mun yadda. Amma kai a matsayinka na malami ko shugaba, ka gane in ka faɗa sai mun gane. An ba mu gane ba, za mu bincika. An ba mu bincika ma gano baka da hujja, to gaskiya ba za mu bi ka ba. Za mu koma ne mu bi Qur'ani, mu bi hadisi. Da haka muke duk wani shugaba biyayya, da duk wani shugaba da ka sani, da haka muke mai biyayya. Shi yasa ba za ka ga mu muna shugabanni na ƙungiya ko na addini shishigi ba, kuma ba za mu je mu ringa kai musu maganar wane ba, kuma ba za ba, wato za mu girmama su, za mu mutunta su, amma ba ma shishigi, ba ma zuwa mu ce wane ya ce ko wane bai ce ba. Muna rayuwar mu inda Allah ya ce mana mu bi Allah, mu bi manzon Allah, mu bi shugabanninmu. Wajibi ne mu bi shugabanninmu irin su Jingir, irin su a Balalau, irin sauran, irin Sheikh Balalau da sauran malamanmu. Amma duk da suka faɗa abin da bai dace da Qur'ani da hadisi ba, wallahi za mu ja. Za mu ja cikin girmamawa da mutuntawa, mu ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi ya ce. Kuma na tabbatar imaninsu da yaddarsu da Allah, inda za ka zo ka ce musu abu kaza da kuka yi ba daidai ba ne, ga aya ga hadisi, wallahi tallahi za su ajiye wannan, za su biyo aya da hadisi. In ka ga ana yan gunaguni, to muna nan da ba su isa ba ne suke yin gunaguni. Shi ko wannan sun zo suna wannan gunaguni, ina ruwanka da su? Da haka ina nan a matsayina Abubakar Salihu, nasiha ya kamata a yi masa, a mai da shi ya ci gaba da tafsiri. Amma tunda an dakatar da shi kuma ya karɓa, to muna roƙon Allah ya sa wannan hukuncin ya zama hukunci ne da zai zama alkhairi a gare shi, kuma ya zama alkhairi daga ƙungiyar. Allah madaukakin sarki ya biya mana bukatunmu, ya shirya da mu tafarki madaidaici. Allah ya gyara mana shugabanninmu, wanda za su gyaru Allah ya gyara mana, wanda ba za su gyaru ba Allah ya mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya shirya da mu, ya raba mu da fatara, ya raba mu da tsiya. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya shayar da muka saba a cikin wannan masallacin, wata rana mu taru a gidan aljanna haka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.